Jan kunne ne mai ƙarfi 'yan sandan Najeriya da hukumar zaɓen ƙasar ta ba 'yan siyasa game da batun fara buga kugen siyasar 2027 tun kafin a fara a hukumance. Shugaban hukumar INEC Farfesa Mahmud Yakubu ya nuna damuwa kan yadda ya ce da yawa daga cikin jam'iyyun siyasa na gudanar da yaƙin neman goyon baya a fakaice. A cewarsa, hakan bai dace ba, domin kuwa doka ta yi tanadin fara gangamin neman goyon baya ga duk wata jam'iyyar siyasa ne kwanaki 150 kafin ranar zaɓe, sannan a dakatar awanni 24 kafin ranar, kamar yadda jaridar Punch ta rawaito. A ɓangare guda ma, rundunar 'yan sanda ƙarƙashin jagorancin Babban Sufeta Kayode Egbetokun ta sha alwashin tabbatar da ganin an bi doka da oda. Wannan ya zo a daidai lokacin da jam'iyyun hamayya a Najeriya, musamman PDP da ADC, suka zargi APC mai mulki da kasancewa a sahun gaba wajen karya wannan doka. Sai dai jam'iyyar APC ta tabbatar da matsayar hukumar na ɗaukar mataki kan waɗanda suka karya doka. Farfesa Mahmud Yakubu ya bayar da misali da wasu daga cikin abubuwan da ke nuni da karya wannan doka, irin su liƙa fastocin 'yan siyasa, gudanar da tarukan siyasa don neman goyon baya, har ma da kafewa ko aika saƙonni da irin wannan manufa. Shugaban na INEC dai ya ce za su haɗa hannu da 'yan majalisun tarayya da sauran masu ruwa da tsaki a ɓangaren siyasa don yi wa dokar hukumar garambawul wanda zai ba ta damar hukunta duk wanda aka samu da irin wannan laifi na yaƙin neman zaɓe kafin lokacin da doka ta tanada. DW Hausa, Salisu Ado Suleiman.
DW Hausa, Hausa, Hausa.